Malam, da yake lokaci ya fara hararen mu, ban san kiran da malam za ka yi wa alhazai, domin jiya ina ganin jiya alhazai suka fara sauka ƙasa mai tsarki daga ɓangaren Najeriya.
Haka.
To yanzu bai fi jirgi ɗaya kenan, ko a ce yau za a yi na biyu. To wani kira za ka yi masu alhazanmu da roƙo da za a yi musu ta ɓangare da yawa da yawa haka dai?
To, Allah ya ce wa man farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Abubuwa ɗin nan guda uku mutum su alhazai su kiyaye, kuma su kiyaye zaman su a ƙasa nan mai tsarki. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzikhu min azabin alim. Duk wanda shiga ƙasar nan ya tsarkake niyyar shi, ya guji dukkan wani zalunci da cutarwa. Sannan haji hankuri ne, su yi hankuri da ma'aikata duk inda aka saka kai hankuri, don cikin hankurin nan yana cikin aikin haji don wahalar da ake yi. Sannan kuma ku yi ma kanku addu'a, ku yi wa uwaye, ku yi wa wanda suka riga mu gidan gaskiya, ku neman ma mara lafiya, ku roƙi Allah ya ba su lafiya. Sannan kuma ku yi wa ƙasar mu lafiya. Ƙasar mu abin da take so Allah ya zaɓa mana shugabanni da suka fi alheri.
Na'am.
Shine addu'ar mutum. Kuma in mutum ya wannan addu'a hankalin shi ya kwanta, insha Allahu Allah zai zaɓi mu. Zai zaɓa mana, kuma Allah ya dawo mana da su lafiya.
Wanda ya dace, wanda ya dace. Amin.
Kuma ya ce su yi wannan haji ya zama zunubansu duka an kankare.
An kankare musu na.